Gaskiya ta fito, Abdulmumini Jibrin ya tona asirin Ganduje. Gwamnan ya san batun ganawar Tinubu da Kwankwaso. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Abdulmumini Jibrin ya bayyana yadda Ganduje ya amince da ganawar Tinubu da Kwankwaso a baya, inda suka gana a Paris. Sannan kuma ya ce da sanin Ganduje zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya gana da Kwankwaso a ƙasar Faransa a makon jiya. Sannan kuma akwai yiwuwar Kwankwaso da wasu 'yan adawa su samu gata a mulkin Bola Ahmed Tinubu na APC. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar kararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Honorable Abdulmumin Jibrin, zaɓaɓɓen ɗan majalisa, ya ce da izinin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya gana da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a Faransa. A baya dai rahotanni sun bayyana yadda Kwankwaso da Tinubu suka shafe sa'o'i 4 suna caccaka tsinke a ranar Litinin ɗin da ta gabata, rahoton The Daily Trust ta rawaito. Ganduje dai ya nuna tashin hankali game da ganawar tasu, inda ya ce Tinubu ya gana da Kwankwaso ne don neman madadi. A wani faifan murya da aka yada, an ji Ibrahim Masari da Ganduje suna magana, inda ya ce Tinubu ya gana da Kwankwaso, lamarin da bai masa daɗi ba. Sai dai a wata tattaunawa da Daily Trust, Jibrin, wanda ke cikin waɗanda suke tare da Ganduje a Faransa, ya ce Ganduje ya tabbatar masa da cewa Tinubu ya shawarce shi kafin ganawa da Kwankwaso. Da yake martani game da faifan muryar, Jibrin ya ce, "Kamar dai kowane ɗan Najeriya, na kaɗu da sauraron faifan murya, amma ina tunanin abu mafi mahimmanci shine ina son tabbatar muku cewa an sanar da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Kuma shi da kansa ya tabbatar min, ya sanar da ni baro-baro cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya gayyace shi kuma ya faɗa masa cewa yana shirya ganawa da Kwankwaso, kuma ya tambayi Ganduje ko yana da ja, kuma zaɓaɓɓen dai ya shaida min cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasan ba shi da ja." Da yake ƙarin haske game da yadda faifan muryar ke yaɗuwa, ya ce sam ba a yi wa Bola Ahmed Tinubu adalci ba na bayyana shi a matsayin mayaudari. Ya ƙara da cewa don haka ba daidai ba ne a ga laifin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a bainar jama'a daga bakin Ganduje, wanda ya san tabbas cewa shugaban ya nemi shawarinsa kafin ganawar, saboda ya tabbatar min da hakan a bayyane. Ba kyautawa wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, wato ba a kyautawa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba, kuma ban yi imanin cewa shugaban ƙasa zai yi watsi da duk wanda ya mara masa baya ba, amma duk da haka abu mafi mahimmanci shine haɗin kan ƙasa da ci gabanta. A wani labarin kuma, kun ji yadda hasashe ya nuna waɗanda za su iya tashi da wato rabo mafi girma a mulkin Bola Ahmed Tinubu. An nakalto yadda ake sa ran 'yan jam'iyyar adawa za su iya samun kujeru a mulkin na Tinubu, ciki har da Kwankwaso. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce.